A masu kallon mu da sauraron mu a gida, 'yan uwana 'yan jarida, ina mana marhaba lale da zuwa babban headquarter mu, a inda zan gabatar mana da wasu daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu a cikin watan Juli da ya gabata na shekara ta 2025. Ina mai amfani da wannan dama domin in miƙa godiya da jinjina ga mai girma Inspector General na ƙasa, IGP Kayode Adeyolu NPM, bisa ga namijin ƙoƙari da taimako da yake wa wannan runduna gurin tabbatar da cewa mun sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman a jihar Katsina. Runduna a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Bello Shehu PSC FDC MNIM ta ɗauki matakai da kuma hanyoyi daban-daban na ganin cewa mun kiyaye afkuwar laifuka da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'ummar da ke wannan jiha ta Katsina. Inda alhamdulillahi, cikin yardar Allah rundunar ta samu nasarori kamar haka. A cikin wannan wata da ya gabata mun yi nasarar kama kimanin mutane 302 wanda ake zargin su da hannu a cikin aikata laifuka daban-daban. A ciki ya haɗa da kimanin mutane 14 da aka kama su bisa zargin su da hannu a cikin aikata laifin fashi da makami, sai kimanin mutane 22 da aka kama su da zargin su da aikata laifin kisan kai, kimanin mutane 25 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe, sai kimanin mutane 20 da aka same su da hannu a cikin ɓannata dukiyoyin al'umma da kuma na gwamnati, sai kimanin mutane biyu da aka kama su da aikata laifin zamba cikin aminci. Har ila yau mun kama kimanin mutane 26 wanda ake zargin su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Har ila yau mun yi nasarar kama kimanin mutane 194 wanda ake zargin su da laifuka daban-daban wanda ban ambata ba a nan sama. Har ila yau a wannan watan rundunar ta yi nasarar wato daƙile hare-haren 'yan bindiga da dama, inda muka yi nasarar kuɓutar da sama da mutane 50 daga hannun waɗannan ɓata gari, kuma muka haɗa su da iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Mun yi nasarar kuɓuto da kimanin dabbobin da aka sace guda 199, wanda ya haɗa da shanu ko in ce sa 161, sai wato rago guda 68. Har ila yau mun yi nasarar ƙwato motoci guda uku wanda aka sace da kuma babura guda biyu, sai manya-manya ko in ce miyagun ƙwayoyi da kuma wato wayoyi na aluminium na wuta wanda ɓata gari suka sace kuma suka ɓannata a cikin wannan wata da ya gabata. A daidai wannan gaɓa ina mai godiya ga gwamnatin jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina bisa ga namijin ƙoƙari da gudunmawa da goyon baya da suke ba mu wannan runduna tamu, wanda ba don wannan gudunmawa nasu ba da yawa daga cikin waɗannan nasarorin da muka samu ba za su yiwu ba. Har ila yau muna ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da taimaka mana da bayanan sirri akan duk wasu miyagun ayyuka ko wasu ɓata gari, domin taimaka mana gurin sauke wannan nauyi na kare rayuka da dukiyar al'umma da ya rataya a wuyanmu. A gaggauta kai rahoto ofishinmu mafi kusa ko kuma a yi amfani da waɗannan lambobin waya kamar haka gurin a isar da rahoto. Na farko akwai 08156977777, sannan akwai 09022209690, sai daga ƙarshe akwai 07072722539. Mun gode.